Abdurrahman Ahmed. Abdurrahman Ahmed. Abdurrahman Ahmed.
Jam'iyyar APC a jihar Katsina ta gudanar da zaɓen fidda gwani na ɗan takarar kujerar ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bakori bayan rasuwar ɗan takarar kuma ɗan majalisa mai ci, Honorable Dr. Aminu Ibrahim Kurami. Ranar Asabar 22 ga watan 10 na shekarar 2022 aka gudanar da zaɓen fidda gwanin a garin Bakori da ke cikin ƙaramar hukumar Bakori. Injiniya Abdulrahman Ahmad Kandarawa shi ne ya lashe zaɓen da ƙuri'a 47 daga cikin ƙuri'u 55 da ƙaramar hukumar ta Bakori ke da su.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Yayin da sauran abokan takararsa, Honorable Alhassan Sa'idu ya samu ƙuri'a uku, sai Honorable Mai Kaita Ibrahim shi ma ya samu ƙuri'a uku, yayin da masu kada ƙuri'a mutum biyu ba su samu damar halartar zaɓen ba. Yin zaɓen fidda gwanin ya biyo bayan rasuwar ɗan takarar kuma ɗan majalisa mai ci, Honorable Dr. Aminu Ibrahim Kurami, yayin ranar Lahadi 9 ga watan 10 na shekarar 2022 a ƙasar Saudi Arabia yayin da yake gudanar da aikin umra. Da yake gabatar da jawabin sa jim kaɗan bayan kammala zaɓen, shugaban kwamitin shirya zaɓen da uwar jam'iyya ta ƙasa ta turo, Alhaji Umar Kaila, ya ce.
Gudu mun zo mun yi aikinmu cikin lumana da kwanciyar hankali, kuma muna godiya ga shugabannin jam'iyya da ciyaman na ƙaramar hukuma da ma'aikatan security da na INEC, duka sun ba da haɗin kai. Mun yi screening cikin lafiya, an gama lafiya, an yi zaɓe cikin lafiya, an gama lafiya. Kuma a cikin mutum uku da suka shiga cikin zaɓen nan, Injiniya Abdulrahman Ahmed shi ya zama ya ci wannan zaɓe da ƙuri'a 47. Saboda haka muna godiya ga Allah, an yi abu lafiya, an gama lafiya, muna godiya.
Sun gode ma masu zaɓen delegate na ƙaramar hukumar Bakori da sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar akan haɗin kai da suka ba su wurin gudanar da zaɓen cikin lumana. Kuma da yake gabatar da jawabinsa bayan bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen, Injiniya Abdulrahman Ahmad Kandarawa ya ce.
Kuma wakilan jam'iyya na local government, mai girma chairman na ƙaramar hukumar Bakori, 'yan jam'iyya da sauran al'umma da ke wannan wuri, assalamu alaikum warahmatullahi. Ina so in yi godiya ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan rana. Allah sa muka yi zaɓen wannan zaɓe na primary election, special primary election da aka gudanar a wannan karamar hukuma ta Bakori na house member representing Bakori constituency. Muna ma Allah godiya da Allah sa aka yi lafiya kuma gama lafiya. Yadda Allah sa kowa zo lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Sannan muna miƙa godiya ta musamman ga mai girma gwamna da sauran muƙarraban gwamnatin jihar Katsina wanda suka taimaka wajen ganin cewa an yi wannan al'amari successfully. Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Har ila yau, Injiniya Kandarawa ya yi kira tare da roƙo ga abokan takararsa da su taho a haɗa ƙarfi da ƙarfe a tafi tare domin samun nasarar jam'iyyar APC. Kuma da yardar Allah zai yi bakin ƙoƙarinsa domin ganin ya tafi da kowa cikin shugabancinsa idan Allah ya ba shi nasara. A nashi jawabin, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Bakori da Ɗanja, Honorable Amiru Tukur, kuma babban jigon siyasar yankin, cewa ya yi zaɓar Injiniya Abdulrahman Ahmad Kandarawa da delegate suka yi sun yi abin da ya cancanta domin mutumin kirki ne ƙwarai da gaske.
Kuma insha Allah ai abin da ake kallo.
Zaben ya samu halartar mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar Funtuwa, Alhaji Ibrahim Danjuma Malumfashi, shugaban ƙaramar hukumar Bakori, Honorable Ali Mamman Mai Citta, kansiloli, mataimakin shugaban jam'iyyar APC mai kula da shiyar Katsina, Alhaji Hayya Asasanta, da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.